Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 5. Masha Allah suka ƙara yin musabiha, sannan Bashir ya fice. Har bakin titi ta tako masa, suna ta hira kamar kar su rabu. A hankali motar ta dawo da baya, sai ta tsaya suka bi motar da kallo. A take Bahijja ta gano mallakin motar. Aiko ta haɗe tana hararan motar. Bilal ya fuskar ta da kallo zuwa can Mujahid ya zo gilas ya leƙo da kai. Fuska a murtuke, "Ke me yake a nan?" Ya ce da ita kamar ba za ta amsa ba kuma sai ta ce, "Yaya Bilal na ɗan tako mai ya samu abin hawa." Sai da ya ƙara wa Bilal kallo sannan ya ce, "To ki maza ki koma gida kafin Abba ya dawo, domin yana dab da dawowa." A sanyaya ta amsa da to. Yake zai tafi cikin sarƙewar murya ta ce, "Ya Mujahid, ɗan sauke shi a biyu ke mana please." Jimmy ya sannan ce, "Okay, bismillah." Ya buɗe masa ƙofar gefensa. "No, bar shi, na gode, ba can na nufa ba." Bilal ya furta cikin murmushi. Bahijja za ta yi magana ya riga ta. "Sweetie, da gaske ba can zan koma ba." Kai ta gyaɗa ta motsa yatsun da suka ba da sauti, sannan ta kalli Mujahid wanda ya cika dab. Yana tafi abin ka kaji ba ma canza shi ba. Wani kallo ya watsa mata, ta dangaɓe kai cikin maraimaitawa tana shirin yin magana ya fusgo motarsa a guje bar wurin. Bilal ya bi motar da kallo ja su irin tsaki. "Waye wannan guy ɗin, Queen?" Ya jefa mata tambayar tare da kafe ta da idanu. Shine ya Mujahid, yayar Sumayya. "Okay, amma ba su yi kama ba." Eh, ita Abba ta ɗauko yayin da shi kuma ya biyo Mommy har hasken fatar. Minani na to na ji, ya ambata da sauri. Kallon ta ya kuma cewa, "Me ke tsakaninku?" Kallon mamaki ta bi shi da shi na jin bahaguwar tambayar da ya jefo mata. "Queen, ina sauraron ki." "Ai ban fahimci tambayar ka ba ne." "Alright, to mun bar zancen kawai. Hakan ya fi kam," ta furta tana sosa bayan hannunta. Suna tsaye shiru mai nafi bai tsaya a gaban sa ya shiga yana ɗaga mata hannu, ita ma hannun ta ɗaga mishi tana ƙara face ɗin shi kallo na lokaci ɗaya koma babu walwala. Wannan kenan. Kayan saraki, kayan saraki, kayan saraki, wake up. Su muke faɗa haka tare da ɗan bubbuga kafaɗan Bahijja. Ta buɗe ido tare da motsa baki a hankali. "Menene, Sumi?" Jin murya ta irin ta marasa lafiya ya sa Sumi janye blanket ɗin da ta rufe da shi tare da hawa gadon tana taɓa jikinta. "Addabi, ba ki da lafiya ne?" Takan kira ta da Adda idan tana jin nishaɗi kamar yadda suka riƙe kiranta. Ƙanƙame hannunta Sumayya ta murya tana rawa. "Sis, rufe ni don Allah, sanyi nake ji. Rufe ni na ce." Da sauri Sumi ta maida mata blanket ɗin ta rufe ta. Jinsu ta ƙara yi ta rufe har saman kanta ta cure wuri ɗaya, jikinta na faran karkarwa. "Me ke damun ki?" Sumi ta ambata tana taɓa jikinta. "Sis, ai komai ma ciwo yake mini. Kai, mara da cinya na ta dama kamar za su bar jikina." Ta ƙarasa magana cikin rawar murya, haƙorinta sai haɗuwa suke yi da juna. Fita Sumi ta da sauri, bata ga Umma a falo ba, sai ta yi part ɗin Mommy. Ko gama faɗa Mommy bata yi ba, ta wuce da sauri zuwa part ɗin Umma. Nan ma ko bi ta kan Umma bata yi ba wacce ke shirya breakfast akan dining, ta shige ɗakin Bahijja. Sumi ta rufa mata baya. Umma a kiɗime ita ma ta bi bayan tana cewa, "Lafiya, me ke faruwa?" Ganin Bahijja ya bata amsar tambayar ta. To a can part ɗin Mommy, Mujahid na zaune yana shan tea a dining. Yana jin an ce Bahijja ba lafiya, ya ture cup ɗin tea ɗin a gefe ya dafe kai. Ya yi shiru zuwa can kuma ya miƙe ya fice a cikin falon. Ɗakin sa ya shiga ya fito ɗauke da first aid box. Babu kowa a falon sai doshi ɗakin da yake jin alamar mutane a ciki. Saboda shi bai san ɗakin Bahijja ba cikin ɗakunan da ke falon. Tsaye a bakin ƙofar yana kallon yadda Mummy ke rarrashin ta tana share mata hawaye, ita kuma sai dafa ciki take tana kuka mara sauti. A sanne ya ƙarasa shiga ɗauke da sallama. "Yauwa Mujahid, duba min ita ko da taimakon da zaka iya bata." Bai ce komai bai sunkuya yana kallon fuskarta wanda ke rufe, sai ruwan hawaye yake zubowa. A 'yan mintoci ya gano tana ɗauke da zazzaɓi mai zafi wanda ya haddasa mata jin sanyi, sannan time ɗin period nata ya yi, shi sanya take jin ciwon mara. Ya kamo hannunta ya tsira masa idanu, ya yi umarni da ta sha tea tukunna. Bayan ta sha kaɗan ya mata allura ya bata magani ta sha, bata jima ba barci ya ɗauke ta. Bayan sallah azahar ya shigo falon, Bashir ya samu yana cin abinci ya ƙarasa wurinsa. Cikin murmushi Bashir ya ce, "Bokan Turai, yau baka leƙa asibitin ba ne ba?" Ya matsa fuska ya sannan ya amsa, "Ban fita ba." "Okay, to bismillah." Ya tura masa plate ɗin. Girgiza kai, "Amma okay brother." Hira suke amma hankalinsa na kan ɗakin Bahijja. Zuwa ce ya miƙe yana duban Bashir ɗin. "Bari in dubo jikin yarinyar can." Bai jira amsarsa bai doshi ɗakin. Bashir murmushi ya cikin girgiza kai ya miƙe ya fice daga cikin falon. Barci take har zuwa lokacin. Cinyoyinta duk a waje sakamakon rigar da ke jikinta ya tattare yayi sama. Ya ja da baya cikin faɗuwar gaba ya tsira mata idanu yana ƙara suran ta kallo wanda har ba ya ji ƙirjinsa yayi. Ya ware ido cike da tsoro. Ta yi motsi tare da buɗe hannayenta, button ɗin riga ya buɗe, rabin breast ɗinta suka bayyana. Har yana hango kan ɗaya, da sauri sun koyar da kai ƙasa yana jan istighfar tare da ya furta, "Ya salam." Sai ya juya da sauri ya bar ɗakin ba tare da ya kuma kallon ta. Sai dab da la'asar Bahijja ta farka, ta ji ta saka ba inda ke mata ciwo sai mara, ita ma kaɗan kaɗan. Toilet ta shiga, sai da ta yi brush sannan ta watsa ruwa ta gyara jikinta saboda ta ga period ɗin ya zo.
Tana fitowa ta samu su mai zaune a bakin gado tana waya. Ganin fitowar ta yasa ta katse wayar, ta dube ta cikin kulawa. Adabi, ya jikin? Yayi normal sis. Haka ake so, Allah ya ƙara lafiya. Amin, ta amsa tana gyara zama a stool da ke gaban mirror. Simple makeup ta, amma ta yi kyau na ban mamaki. Ta fice jikinta da perfumes masu kamshi. Ta dubi Sumayya. Mami tana nan kuwa? A'a, ta fita yanzu, amma na san kafin Maghrib za ta dawo. Ok, Allah ya dada ita lafiya. Amin. Umma ta shigo riƙe da plate ta miƙa ma Bahijja. Ki cinye sai yanzu. To umma na. Murmushi umman ta fice, suna hira har ta cinye. Suka fito falo suka zauna suna taya umma kallon program ɗin Larabawa. Haka nan Bahijja ta soma jin kunyar haɗuwa da Mujahid, gudun kada ya tsokane ta na kukan allura da ta shi kan fargabar da take shiga ne in sun haɗu ya sa shi janyewa haɗuwar tasu. Wannan kenan. To kwanci tashi babu ya gashi har su Bahijja sun shiga SS3, suna shirin zana jarabawar fita. Cikin nasara suka kammala exam ɗinsu duka, sai dai addu'ar samun sakamako mai kyau. Tsakanin sati 2 daga exams nasu aka sa lokaci yaye su na hadda Alƙur'ani da suka yi. Don haka duk suka kasa zaune, suka kasa tsaye. Shiri suke yi sosai, ba su da lokacin kansu, don kullum in sun fita sai yamma suke dawowa saboda karatu da suke ba da, domin ana son duka ɗalibi ya karanta Alƙur'ani sau 60 ko rabinsa kafin lokacin ya zo. Ana gobe taron da yamma, Bahijja da Sumu sun da daga retouching suka sami Yaya Bashir tare da Bilal a harabar gidan zaune suna hira. Cike da mamaki Bahijja ke kallon shi, domin ba su jima da yin waya ba, amma bai faɗa mata yana nan ba. Ko kallon inda suke Sumu bata yi ba. Za ta wuce Bahijja ta fusgo kafaɗarta ta da baya babu shiri. Wai sis, me kike nufi ne? Na me fa? Harara ta dalla mata tare da janyo hannun da suka nufo inda su Bashir ɗin ke zaune. Wallahi yayin da son wulaƙanta min saraki, ta ambata cikin raɗa. In an kifa zan baki mamaki ne. Akan bare zaki bata min? Yaya Bilal ba bare ba ne ba, na sha sanar miki da hakan su ne. To na ki aminta, sai yaya kenan? Wani kallon mai cike da takaici ta cillo mata, za ta yi magana sai saurin janyo ta da ƙarfi suka ƙarasa wurin nasu. Oh, ka kafafun yawo. Kun tafi kun shantake kamar ba za ku dawo ba. Kun bar baƙi na ta jiran ku ko? Sumayya ce cikin murmushi ta amsa. Wallahi ya Bashir, mun samu cikowar mutane ne a wurin. Amare da ƙawayen saboda bukukuwa yayi yawa cikin wannan satin, shi ya sanya. Sai da ya harare ta cikin wasa ya ce a duba bakinta. Da sauri ta kai hannun ta rufe bakin tana dariya ƙasa ƙasa. Ya miƙe tsaye tare da dungure mata kai, sauke dubansa kan Bahijja. Ƙanwata, sai kin shigo in kin gama soyayyar. Ta ja baya tana kare fuska wai ta ji kunya. Bilal ya sa dariya, ta baki Sumayya ta ba tare da ta yi wa Bilal ɗin magana ba, ta bi bayan Bashir da gudu. Ta kama hannunsa tana faɗa mishi wani magana. Ya kama mata kunne ta soma tsalle, bai sake ta ba har suka bace wa ganin su Bahijja ɗin. Ajiyar zuciya ta saki a hankali tana tunanin abin da Sumayya ke nufi da ita na ƙin kula Bilal a halin sarai ta gan shi tare da yayi Bashir. Hannunta ya jawo ya zaunar da ita a inda Bashir ɗin ya tashi. Ya zube hannayensa bisa cinyarta, ta bi hannun da kallo tana tura baki. Da sauri janye yana murmushi. Ta ɗago ta kalle shi yana kanne mata ido ɗaya tare da cewa, Princess, kin rame kaɗan, ko baki da lafiya ne? Bata amsa ba, ta gyara zama. Ashe tun sanda muka yi waya kana nan amma ka ƙi ka sanar da ni? Yatsunsa ya tura cikin sumarsa, ta tsare shi da daradaran idanunta, ya sake murmushi mai sauti sannan ya ce, Surprise na niyyar baki ai. Surprise kuma ta me? Mikewa yana son tafiya zuwa inda ya yi faki. Ta biyo suka jingina jikin mota yana kallon idanunta. Shiga cikin idanunki ya gane miki. Ta miƙe ka faɗa cikin shagwaɓa ta ce, A'a, ni dai fara sanar da ni tukunna kafin in shiga. No, ni dai ki tafi ki gani da idanunki. Ya ce yana kwaikwayon muryarta cikin rangwaɗa kamar wata mace. Dariya ta sa shi ma dariya yi. Queen, wallahi kina da baki a ciki, tun baya azahar suka zo, don haka tafi ki gansu. Na san su ma sun kakara su ganki ne. Gyaɗa kai ta, to sai an jima saraki. Murmushi ya sakar mata mai burgewa sannan ya shiga motarsa. Sai ta ga bacewar sa sannan ta tafi ciki, maimakon ta shiga faɗin umma ta shige faɗin momi dan kawai ta sami Sumayya ta ji dalilin ta na wulaƙanta mata hutu. Murza idanu ta soma yi hango Gwaggo Bintu zaune da momi suna hira. Taho mana Bahijjan malam. Da gudu ta isa ta rungume tana ƙyalƙyalewa da dariya. Bahijja, an girma kai, masha Allah. Gwaggo, wa ya kawo ku? Bilal ne. Ido ta ware. Bahijja, Bilal na ƙaunar ki da gaskiya, ba ki ga abin arzikin da ke aiko malala da shi ba a duk sabida ke ne. Haka malam na alfahari da wannan tarayya naku. Sun da kai ta tana kallon mami ta gefen idanu. Diyata ta girma har an soma zancen aurenta. Mami ta faɗa sada ta kama ta tana kallon ta. Da gudu ta bar wurin ta shige ɗakin Sumayya. Nan ma Hindu, Nana tare da Maryam ta samu suna hira yayin da Sumayya ke zaune saman stool tana shafa lotion. Shiru ta bakin ƙofa tana bin su da kallo. Oh, wannan shine tabbar da zaki mana? Cewar Maryam. Ki mata uzuri, kin san in tana cikin mayen soyayya ba ta gane komai sai bayan wani lokaci. A zabar ta kan Sumayya, tashi suka soma zagaye ɗakin su Hindu na yi musu dariya. Shigowar Momi yasa suka tsaya cirko cirko. A har ganin bakin bai sa kun natsu ba ma kenan.
To ku zo ku gaisa da malam, gashi can tare da abban ku za su fita. Hijab dogo Sumayya ta zura suka biyo bayan Momi. Alhamdulillah, masha Allah, Bahijja ta cika min burina na ganin kin zama Hafiza. To Allah inganta ya ba ma 'yan baya ya kuma fito da miji na gari. Amin, Sumayya ta amsa tana matsala cinyar Bahijja ganin tana share hawaye. Na gode malam, domin duk abin da na zama kai ne sila. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, suka amsa a tare da Abba. Malam ya musu tasbihi, ya musu tambihi akan darajojin Alkur'ani tare da falala ga mai yawan karanta shi, musamman ma su ma da tare da nauyin kula da ita ya rataya a wuyansu ta hanyar yin aiki da ita tare da yin tilawarta. Sun bar faɗin Abba suna shan kwana. Bahijja ta takume Sumayya, idanu waje take dubanta. Adabi mene kuma? Ban sani ba. Na shiga uku da mata. Wai ko baki da shafa aljanu ne? Sai dai na ifrite gare ni wanda muka same su tare da ke. Dariya ta kubce wa Sumayya. Na zama mahaukaciya ko? No Adabi, ba dala ki sake ni, wallahi ba zan iya da ke ba. Dan kin san ki fi ƙarfi na, neman magana ce kawai ta sanya ma nake tsokanar ki. Murmushi Bahijja ta saki dan ta gano daɗin baki Sumayya ke mata kamar yadda ta saba. Allah ki kiyaye wulaƙanta min saraki. To Adabi, na bari, Allah bar ƙauna. Amin, ta ambata tare da sakar mata hijab ta gaba da sauri ta juyo ta ce, akan me kama da kawar da kike cakun mata? To yanzu na so mu adawa da shi domin ba ku dace da juna ba. A zabar ta kanta ta kwasa da gudu, dariya Bahijja ta so mai. Su mu kenan, ga tsoro ga neman faɗa, ta furta cikin ranta. Wannan kenan. Adda Hindu, Nana Maryam, sanin ku da zuwa. Yawa, da fatan mun same ku lafiya, suka amsa a tare. Lafiya lau, mutanen garin Kwara Kwara. Duk suna gaishe ki. Ina amsa. Daga nan suka balle da hira inda Hindu ke bata labarin zuwar su Gwagwalanti bata sani ba saboda malam ya ce kada su faɗa mata gudun fitinarta. O ya rabi, wai har yanzu Gwaggo bata daina jaraba ba? Ai sai abin da ya ƙaru ma, wallahi lamarin na ƙona min zuciyata. Da ta zubda min da mutunci, matan gidanmu su ta min habaici wai uwata ta zama matar jaraba annoba wacce ta san daraja wadda bata san darajar aure ba. Ba yadda na iya illa na shiga ɗaki da ta kuka. Baban Amira yana rarrashi na. Ki haƙuri adda, wata rana sai labari insha Allah zai zama kamar ba a yi ba. To Allah ya sa, amin, suka amsa. Bari mu watsa ruwa yanzu mu dora daga inda muka tsaya ko a ba labarin wanda suka yi aure. Ai kam duk sa'an nan mu sun yi aure, ni da Nana kaɗai ne ba mu yi ba. Kai ba dai, ta ambata tare da gyara zama. Ke tafi kiwo wankan sai ki sha labari, sha labarai ba ma labari ba. To tana shiga bathroom Hindu ya gyaran murya. Amma Bahijja ta yi girma. A ni ma tun ɗazu nake binta da kallo, ta zama babbar budurwa. Kai Nana, dan dai baki ga manyan 'yan matan ba ne ba, amma Bahijja bata gama cika ba. Ta dai soma tasowa ne. Maryam ce tana dariya da ita bata ga girman da Bahijja ta yi ba kamar yadda suke magana ɗin. Iko Allah, gaskiya birni mata suna batsewa kafin a kai su ɗaki. Dariya suka sanya jin abin da Hindu ta ce ɗin. Wannan kenan. To washe gari misalin ƙarfe 9:30 na safe aka so mu gabatar da taron a harabar makarantar ta Madinatul Ahbab Rasul. Wurin ya cika bakin da mutane, sarakuna tare da 'yan siyasa, hamshaƙan 'yan kasuwa da sauran al'umma annabi, sai kuma jigajigan masu masaukin baƙi. Wuri fa yayi masha Allahu, baka jin komai sai hayaniya al'umma. Taro yayi taro, manyan baƙi sun yi ta gabatar da addu'o'i tare da yaba ɗalibai ta nuna farin ciki game da yi musu addu'a tare da makarantar. Ɗalibai 63 aka yayi, 42 mahaddata ne yayin da 21 wanda suka yi sauka ne. Bayan gama jawabai na shugabanni da manyan baƙi sai aka soma kiran ɗalibai suna fitowa ɗaya bayan ɗaya suna gabatar da karatu Alƙur'ani mai girma cikin ƙwarewa. An fitar da ɗalibai guda biyar masu hazaƙa cikin masu mahaddata, hukumar makarantar ta ba su kyauta, cikin su har da Bahijja wacce ta zo ta biyu. Wani namiji ne ke gabanta, Sumayya ita kuma ta zo ta huɗu. Saba sai murna suke ganin 'ya'yansu sun zama abin alfahari, burin duka iyaye na gari kenan. Sai da sallar la'asar sannan taron ya tashi, kowa ya batse tare da farin ciki musamman ga waɗanda 'ya'yansu ke cikin ɗaliban. A gida kuma Abba ya haɗa musu wata ƙwarya-ƙwaryar walima wacce za a gabatar da ita a ranar bayan sallar la'asar. Da misalin ƙarfe 4 compound ɗin gidan ya soma cika da 'yan uwa tare da abokan arziki. 4:30 daidai su Bahijja suka bayyana a wurin. Sanye suke cikin wani haɗaɗɗen material white, ɗinkin riga da skirt ne, sai suka ɗora baƙar abaya a samar kayan. Face nasu ta sha makeup, duk da Bahijja ba ta son irin kwalliyar, amma Adda Asma'u ta dage sai an yi mata. Baya da ta iya haka nan ta tsaya aka yi mata, sai kuma gashi ya matuƙar yi mata kyawu. Walima ta ƙayatar sosai, an ci an sha an gyatse cikin walwala da farin ciki. Sai fata alkhairi ake musu. Sun sami gift a wurin Bashir, Bilal, Mujahid tare da wasu daga cikin 'yan uwa da ƙawayensu. Ana kiran magrib aka yi addu'a tashi daga walima, don haka wasu cikin gida suka shigo domin gabatar da sallah. Bahijja ta fito wanka tana shafa lotion, Sumu ta shigo. Adabi, ki zo, Abba na kiran mu, yana faɗin shi. To jira na mu tafi kawai. Sun samu Abba tare da Umma da Mujahid da Adda Asma'u suka samu wuri suka zauna tare da gaishe da kowa ɗaya bayan ɗaya. Abba ya umarci Mujahid ya yi addu'a. Addu'a ya ja mai tsayi sannan ciki da Fatiha aka shafa. Bahijja baki ta saki tana kallon sa ganin yadda yake feso addu'a kamar wani balarabe.
Har aka shafa addu'ar bata sani ba, don hankalinta na can wurin kallon Mujahid. Suna haɗa ido ya harare ta tare da motsa baki, a hankali ya ce, "Kallon fa." Ta fahimci me ya ce, don haka sai ta murguɗa mishi baki ita ma a hankali ta ce, "Shafa ka ji." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.